Sun gane, sun fara aje makamai ɗaya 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 suna komowa, suna cewa sun ga tafiyar CNSP, sun ga cewa ƙasarmu tana bisa hanya mai kyau kyakkyawa, maimakon a ɗauki bindiga gwanda a komo gida a gina ƙasa, a gina Nijar tare. Na fidda shakka kamar yadda aka saba, kun san ina yin shiri guda biyu kowane mako. Wannan da kuke saurare filin Tokashi na Laraba da kuma filin Mu Lura Mu Gane na ranar Subdu mai zuwa idan Allah ya kai mu rai lafiya. Jama'a 'yan uwana, 'yan Nijar da waɗanda ba 'yan Nijar ba amma suna bisa Hausar mu TV suna biye da ni kowane lokaci. Idan ya kasance na yi wannan shiri a yau, ban yi magana ba bisa kan wani babban abun alfahari a ƙasata, waton jamhuriyar Nijar. Idan ban yi magana bisa kansa ba a cikin wannan filin na Tokashi, sai a ce ban yi daidai ba. Abin alfahari aka yi wanda ake nan ma ana yi, tunda ba jiya ba aka fara. Abokina wanda muke nan muna gwagwarmaya tare a nan ƙasar Amurka, Alhaji Abubakar Musa Papa, na ji shi ya fito ya yi fashin baƙi jiya bisa kan wannan al'amari. To kashi, jama'a ku san da wani abu. Da muke muku magana a nan ƙasashen nan na Turai, musamman ƙasar Amurka, ni da abokina Alhaji Abubakar Musa, mu duka muna da fasfor na Amurka. Wato muna matsayin Amurkawa. Duk wani 'yanci da ba Amurka yake da muna da shi. Muna zaɓe kamar kowane ba Amurke fari ko baƙi. To kashi, amma ku san da abu guda. Duk da wannan fasforkin da ke gare mu a nan Amurka, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ma da wani, ba ma tamakar wani abu illa ƙasar da aka haife mu, inda aka binne cibiyar mu, wato Niger. Wannan fitowar da muke muna ta magana, muna ta babatu, muna ta faɗin abin da ake ya kamata da wanda bai kamata ba. Ba ku san irin gadar zare da muke hawa ba. Ba ku san irin abin da yake iya afkuwa ba, amma ba ma tsoro. Ba ma tsoro ko kaɗan. Saboda ƙasarka, ƙasarka ce. Wannan maganar zan barin ta har ranar Subdu, zan ci gaba da ita. Zan dawo bisa kan murnar da ake na ana yi a kwanan nan. To kashi, a Nijar kowa ya gani abin da mutane suke nan suna fata da abin da CNSP yake nan yana fata tun ba yau ba. Yana nan yana afkuwa. 'Yan Nijar sun gane. Sun fara aje makamai ɗaya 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 suna komowa. Suna cewa sun ga tafiyar CNSP. Sun ga cewa ƙasarmu tana bisa hanya mai kyau kyakkyawa. Maimakon a ɗauki bindiga, gwanda a komo gida a gina ƙasa, a gina Nijar tare. To kashi, ba za ni shiga cikin wani dogon ɗumi ba, saboda bayan da wasu suka ajiye makamai a Durku da Difa da sauransu kun gani, Wanda yawanci kuka fi sani, wanda ke fitowa yana cewa shi ne waton kakakin 'yan tawayen, Idrisa Madaki. Ya yi magana a gidan rediyo da talabijin na Nijar, kuma an wallafa ko ina, kowa ya ji abin da ya faɗi. Kenan ba zan ƙara ba, in ma na ƙara watakila ƙarya zan yi. Abin da zan cewa bisa kan duk ababen da ya faɗi. To kashi, wannan bawan Allah ya tona sirri da dama. Ya tona sirri wanda mu har yanzu watakila muna cikin duhu. Amma ya faɗi ababe. Kun ji shi ya faɗi fili falo ƙasashe makwabtanmu. Duk abin ga da ake ƙasashe makwabtanmu, amma bai faɗi kowace ƙasa ba. Amma na fidda shakka gwamnati ta san da kowace ƙasa yake magana. Wannan kuma ilimi ne, wannan kuma gaskiya ne, wannan kuma yayi. In ya faɗi abu sai ya ce a daga wata ƙasa nan makwabciyarmu, shugaban wata ƙasa makwabciyarmu, shugaban wani sojoji na ƙasa makwabciyarmu, baya faɗin ƙasar. Haka ba komi, alhamdulillahi. Ba dai ka faɗa ma waɗanda ya kamata su ji ba. To su sun san irin matakin da za su ɗauka, kuma sun san irin zama da za mu yi. Amma mun hudda shakka. To kashi, abin da ake faɗi kullu yomin cewa makwabtanmu, idan gwamnati ta yi magana ta ce makwabtanmu, ta ce makwabtanmu, yau kun ga ta fito free palo. Idrisa Badaki ya faɗi. Ya faɗi free palo makwabtanmu. Shugaban ƙasa wata ta makwabtanmu. Shugaban sojoji na ƙasa makwabtanmu. Ababai dai ga sunan ya faɗi bawan Allah. To ai mun yi kira a lokacin ko? To kashi. Lokacin nan ne idan kuna tune ba ku manta ba jama'a, na yi kira, na yi kira, na yi kira, na ce a bambanta. A bambanta ɗan tawaye da ɗan ta'adda. A bambanta. Ɗan tawaye ɗan ƙasa ne da ran shi ya ɓaci ya ɗauki bindiga, ana iya zuwa a sa shi hanya, a shawo hankalin shi, a bi ta hanyar sarakan gargajiya, a bi ta hanyar hakimai da sauransu, a shawo hankalin shi ya gane. To kashi. Amma ɗan ta'adda, ɗan ta'adda ƙwallo shi ta tafi, yana cikin alƙa'ida, alƙa'ida take terrorism kenan. Wanda yawanci can ƙasashen Larabawan da ba a so a faɗi, su ne suke ba su kayan aiki. A fidda ma can ƙasashen Turawa, akwai ƙasashen Turawa lalle. To ɗan ta'adda ba a tahiya a tattamna da shi. Tattamna ɗaya ce da shi, a je a kwantsama mashi wuta, a yi yaƙi da shi. Amma ɗan tawaye, na gaya muku, su ne wa'annan bayan Allah, su Idrisa Madaki da sauransu. Allah ya sa sun dawo gida. Ɗan uwa musulmi in ya zo ya tuba, ya ce ya tuba, a yafe masa, yafe masa ake. Kuma na fidda shakka shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani da CNSP za su yafe masu. Yafe masu da za a yi zai sa waɗanda ba su aje makamai ba su ma su zo. Saboda idan wannan mutanen da suka aje makamai suka zo ba a yahe musu ba, zai sa waɗancan su ji tsoro ba sa aje makamai. Amma kuma to kashi, ita wata yafewar yafewa ce a yafe musu, amma bai hana ba a bi su, saboda a bi su, in an ce a bi su, a ga matsayi, a ga abin da suke nufi. Saboda a yau naka naka ne jama'a, mai hankali. ‘Yan uwanmu ne sun dawo, mun karbe su, amma kuma mu ci gaba da kulawa da su da bin su sau da kafa har hankalinsu ya zama kamar namu na kishin ƙasarmu, hankalinsu ya zama kamar namu wanda kowa baya iya sayan mu ya juye mana ƙwalluwa nan gaba. To kashi.
Kuna bisa Hausarmu TV. Babban farin ciki ne wanda ya kamata duka 'yan Nijar mu huto mu gwada murna. Ɗaya, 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 ɗaya. Abin mamaki, a yau 'yan Nijar suna dawowa gida. Kabiru, zan yi ɗan yare guda na Zabarmanci. Nijero ko, Nijero kaŋ araŋ di, Nijero folloŋ no. Nijero wo iri laabo no. Boro kulu no si ka ga Niger hanse iri se. Iri no ga Niger hanse. Annasaarey wo munaafiki kaŋ si ba Niger, ngey no ga ceeci hunkuna Niger wo a ma ton. I ga ceeci fondo kulu no kaŋ i ga te, i ma sambu iri laabu izey, Nigérien wo, i ma no nooru, i ma no hay kulu kaŋ i ga ba. I ma sambu malfay, i ma ka ga Niger toy. To, Irkoy te Niger wo, Irkoy no ga ba Niger. Irkoy no ga ba Niger, manti boro kulu no ga ba Niger, Irkoy no ga ba Niger. Wo-din se no hunkuna borey wo kulu i ka. I folloŋ, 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 i ka ga gisi malfay. I faham da Tchiani gomnato wo, manti gomnati no kaŋ ka ga Niger hakasandi, ga Niger hasarandi, mate kaŋ gomnati kulu te. Sohõ i faham, i folloŋ, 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 i ga ye ga ka. To, kaji. Jamaat, Niger yadda. I yadda si na laaga dawlat Niger, wur tuutu laaga dawlat yad tishkamati ga dawlat Niger aɣorawa. Wur cilla ɣirin n lhukuma warna na ya ɣorawa dɣ ddinit. Lhukuma n soji tana gotni nan na dɣ Niger, abazan lhukum. May mo sarat waygan, arat wuliyan wurga aɣorawa. Iku faray gammena dɣ shidan Niger, a dqdan dawlat nana. Landi taggin arat ketni twa sefrgan. Fela jqlas Niger teqqel ddawlat n tekrakit, ddawlat n imger, ddawlat senda kartni alxir wur čečha. 26 juillet naddana. Yille tu soji gan Général Tchiani inteni mi jawannet. Inteni ɣegan coup d'État ɣ bazan lhukum d Bazoum. D firjil way a kawdin yinayara twat tamos Niger aɣorawa. Awdin wa yinna aɣorawa Niger wur tezri. Awatay iyanda intena kozat meda summosta kozat tilila tan nasri. Kuni ɣiman nawan sura dɣar toy taggina ɣorawa. Alxir. Alxir ita zabbat dud Niger. Aɣali ketnasen wunnikkanin bindiga tana ɣorawa, sansin bindiga yen yen disan. Tana yamara toy taggina ɣorawa. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Tanam mer calla na gode ya ka ɣorawa. Alxir yo fardu ɣeqqal Niger. To kaji. Jama'a, za ni ci gaba a cikin shafina na biyu. Kuna bisa kan Hausarmu TV, Sahara FM da Al'umma TV. A kwanan nan, shugaban ƙasar Burkina ko hukumomin ƙasar Burkina Faso suna nan suna ma shirya wata doka, to kaji, wata doka da za su fiddowa ta musamman, insha Allahu, nan gaba. Wannan dokar ni da na ji ta na ce, to ni dai a matsayina na ɗan Nijar, za ni dawowa a cikin shirye-shiryena da nake in maganta bisa wannan, saboda ta birge ni ƙwarai da gaske. In ma wannan dokar ba mu ɗauke ta ba a Nijar, in ma ba mu yi kwaikwayonta ba, mu yi wani abu kamar haka.
Dokar mita ce wadda ake so a ɗauka nan gaba a Burkina Faso shine duka 'yan kaso, gidan kaso, waɗanda aka kai gidan kaso, gwamnati za ta sa su aiki. Wato ba za ta sa, za a yi amfani da su, to kashi. Za a yi amfani da su a fannoni daban-daban domin gina ƙasa. Jama'a, to kashi. Duk ɗan ƙasan da aka kama aka rufe a yau, gwamnati ce ke da nauyin ta ci da shi, ta sha da shi. A bashi abinci, a bashi sha. Nawa ke gidan kaso a yau gwamnati ke ba su ci da sha? Maimakon a yi tahi, a yi bincike, a yi wantare, a zaɓo masu ƙarfi wanda suka yi aiki, a kai su a kula da su, su yi aiki na ci gaban ƙasa, saboda ƙasa ta ci amfani da su, su ci amfanin ƙasa. Wai kun san da wani abin mama, in na gaya muku watakila sai ku ce ai Ataka wai mene ya same shi. Kun san Allah? Billahi lazi nan Amurka 'yan kaso yawanci da yawa suna aiki wa. A'a, akwai waɗanda ake ba izini su tafi su yi aiki. Mota ke ɗauka su ta kai su wurin aiki, amma ana biye da su. Eh, akwai na'ura a kafarsu. Su yi aiki, in suka sabka aiki kuma a je a ɗauko su, amma biyan nasu gwamnati ke ɗauka biyan. In kamfani ne sai a aika kuɗin wurin gwamnati, gwamnati ya san da zai da kuɗin. Tunda an kai ka gidan kaso ana baka ci da sha. Ana yi. Ku tambayi 'yan uwana da ke nan Amurka, akwai mutanen da ke gidan kaso suna aiki. An kwashi mutum 1000 gidan kaso, gwamnati na ba su abinci, ba a cin amfanin su jama'a. Wannan mataki ne da ƙasar Burkina take so ta ɗauka nan gaba. Ban ce ba duka wai a kwashi 'yan kaso a kai aiki, yawanci ai ba, a'a. A tashi a sa kwamiti, a girka kwamiti na musamman wanda zai yi nazari, to kashi. Ya yi nazari, ya duba, ya gani ta wace hanya ce, su wane ne, watse ne ya kamata a ɗauka, a yi amfani da su, ƙasa ta yi amfani da su. Maimakon kana can shekara 3, 5 kana can baka amfanin ƙasa, ƙasa ba ta amfani da kai, sai ci, ka tafi kawai abin da ka ci duk ka je ka zo da a shalanga. Ai, wannan banza ne. To kashi. Wannan shi ne nake son in faɗi. Za ni wuce a cikin shafina na uku a cikin filin to kashi. A lokacin da General Abdurrahman Tchiani ya kama mulki a ƙasar Nijar, to kashi. Daga bakin wata 2 ya yi tsinkaye, ya duba, ya gani gabas da yamma, gusun da arewa. Abin da ake tamaka da shi dama a Nijar aka ce arzikin da muke samu ai uranium ne. Saboda Faransawa sun nuna ma duniya Nijar ba komi sai uranium. Kalanzir kin ma in ba dan Tanja ba, man fetur kin ma in ba dan Tanja ba, ba zai fito ba. To shi wannan uranium kin wanda ya arzakantar da ƙasar Faransa, da Tchiani ya hau mulki ma ya ce maza maza a duba mini duk wata yarjejeniya da aka sa hannu bisa kanta, a diba mini ita, a tankaɗe, a rairaye, ya kasance mu san ina aka kwana, ina muke. Saboda bai kamata ba a ce muna sai da uranium kuma muna cikin talauci. Haka Tchiani ya ce. To kashi. Yawwa, da aka bincika aka gani, waton Areva kin nan ta girka wani kamfani na musamman wanda ta ce wai kamfanin Nijar ne, da shi za ta yarjejeniya. Shi wannan kamfanin kin da ta ce na Nijar ne, shi da shi za ta yarjejeniya, shi ne take zuba ma kashi 15 a cikin kashi 100. Ku ji fa makirci. A cikin 100, 15 ne kaɗai gwamnatin Nijar yake da. Kuma a lokacin duk abin da ya shafi haraji, shi ne ake ce ma double imposition kin nan, impôt kin nan, wato duk abin da zai shigo, Faransa ba ta ba da kodala. Faransa ba ta ba da jangali. Idan, to kashi, idan na'urori suka shigo, mashin suka zo, gwamnatin Nijar ke biyan komi da komi, ba a biyan duwan, ba a biyan komi, gwamnatin Nijar ke biya, Faransa ba ta ba da komi. Makirci da sata ba irin wanda ba a yi ba.
Daga nan ne Cani ya tsaida komi da komi. Daga bakin wannan ranar ransu ya ɓaci, abin ya fara lalacewa, abin ya fara lalacewa, har ya kai inda uranium kin ya ce kai ya ƙara fita. Kun san a lokacin nan wani irin makirci ne ake yi? Kilo 1, kilo 1 wai na uranium sai a ce jika 3 ne kawai sefa. Alhali ana saida shi jika 188 kilo 1. Kuma wannan yarjejeniya wai Orano kin, Orano ita ta yi da lokacin nan Areva, ta yi da wannan kamfani da ake cema na Niger. Cikin kashi 15 kin nan na 100, cikin su ma sai da Faransa wai ta yi makirci. Ta yi makirci ta fidda nata rabo kuma. Kai karewa da karo. Kun san nawa ake biyan, ake ɗaukar kilo guda na uranium? Dala 80 da rabi, 80 da 50. Ko dala 100 bai kai ba. Orano ta kumshi jikka 188 da 750. Inna lillahi wa inna ilaihi. Jikka 180, jama'a. Jikka 3 ma mu ba ma samu a lokacin. Dole ne Bazoum mai huto ce kai uranium ai ba ma samun komi cikin shi. Menene, wani irin arziki muke samu cikin uranium? Makircin da aka yi kenan. Yau har aka kai inda Orano ta ce a ta tattara uranium tana so ta fita da shi, Niger bata buɗe iyaka ba tsakaninmu da Benin. Niger ta ce billahi lazi ba mu buɗe iyaka. Wannan uranium kuma ƙarshen ta baya fita. To yana nan baya fita. To kashi, Cani ya ce baya fita, tano ɗaya. Tano ɗaya baya fita. Mu ma za mu saida shi yanda kowa yake saida shi. Kilo 1 jikka 188 yanda kowa yake sayen sa. Maimakon jikka 3. To kashi. Jama'a, an cuce mu. An cuce mu har ba kaɗan ba. Kuma Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Cani, mun gode ma. Allah ya tsare ka. Allah ya tsare ka. Ya tsare mana wannan gwamnatin na CNSP. Ku tarbe ni ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Ranar Subdu zan dawo bisa kan al'amarin ƙasar Chadi. Akwai cikakkun labarai da ba ku da, da muka samu bisa kan hutowar shugaban ƙasar Chadi ya yi magana. Akwai abin da nake so in gaya ma 'yan Nijar su san da shi, kuma su san matsayin jamhuriyar Nijar bisa kan abin da ya faɗi da abin da aka yi. Labari ne cikakke wanda nake da, amma sai kun tarbe ni ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane.